Da ku a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin girkin zamani. Shirin girkin zamani shiri ne da za mu koya muku girke-girke kala-kala daban-daban na zamani tare da ni Mufliha Aminu Muflicious. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau za mu koya muku yadda ake yin pancake mai stuffings. Idan za mu yi pancake mai stuffings, muna da buƙatar tankaɗaɗɗiyar fulawa, muna da buƙatar madara ta ruwa, wato madarar gwangwani, muna da buƙatar ƙwai, sai kuma shuga, shi ma muna da buƙatar shi. Ga kuma baking powder, shi ma muna da buƙatar shi. Sai kuma gishiri, shi ma za mu yi amfani da shi wajen kwaɓa pancake. Idan za mu yi stuffings, muna da buƙatar karas, muna da buƙatar kabeji, muna da buƙatar koren tattasai mai zaƙi, sai kuma albasa, shi ma muna da buƙatar shi. Ga kuma man gyaɗa, shi ma za mu yi amfani da shi. Muna da buƙatar kayan ƙamshi, muna da buƙatar dunƙulen ɗanɗano, sai kuma gishiri, shi ma muna da buƙatar shi. Waɗannan abubuwan su za mu yi amfani da shi wajen yin pancake mai stuffings. Kafin mu tsunduma a cikin girki, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin pancake mai stuffings. Yanzu zan fara kwaɓa pancake ne. Zan fara ɗaukan ƙwai in fasa a ciki. Bayan mun fasa ƙwai, sai mu ɗauko siga mu zuba. Bayan mun zuba shuga, sai mu ɗauko whisker mu kaɗa shi da kyau. Bayan mun gama kaɗawa ya haɗu, sannan mu ɗibo madara mu zuba. Sai in juye a ciki. Sai in ci gaba da kaɗawa. Bayan ya gama kaɗuwa, sai in ɗauko gwangwani in auna ruwan da zan zuba a ciki. Na zuba ruwa gwangwani ɗaya. Sai in ci gaba da kaɗawa. Zan yi ta kaɗawa ne har sai yayi ta kumfa. Kun ga yadda yake ta kumfa kamar ina kaɗa omo. Gashi nan har ya kusa ya cika kwano saboda kumfa.
Kaɗawa. Abu na gaba, sai in ɗauko baking powder in zuba. Zan zuba baking powder girgijen ƙaramin cokali na shayi. Ba cika shi zan yi tsini ba, in na ɗiba sai na girgije shi ya zama a kwance kafin in zuba. Da zarar kin zuba baking powder, za ki ji wani yayi wani ƙara cu, sai ki kaɗa shi ya kaɗu da kyau. Bayan kin gama juyawa ya haɗu, sannan sai mu ɗauko gishiri, shi ma mu zuba ɗan kaɗan. Shi ma sai mu juya shi da kyau ya haɗu. Abu na gaba, bayan komi ya gama haɗuwa, sai mu ɗauko fulawa mu zuba. Dama fulawa na tankaɗaɗɗiya ce, sai da na tankaɗe ta kafin in fara aiki. Zan yi amfani da gwangwani ne in auna fulawa. Zan fara zuba gwangwani ɗaya na fulawa. Ina zubawa ina juyawa, ina zubawa ina juyawa yadda ba zai dunƙule ba. Shi ma sai in juya shi da kyau. To masu kallon mu, ga kwaɓin pancake nan mun gama kwaɓawa, sai dai akwai abu ɗaya da nake so ku lura da shi. Shi fulawa iri-iri ne, wani yana son ruwa da yawa, wani kuma baya son ruwa. Idan za ku kwaɓa pancake, ana so kwaɓin yayi kamar kwaɓin wainar fulawa, shi bai yi tauri sosai ba kuma bai yi ruwa sosai ba. Ga pancake ɗina nan na gama kwaɓa shi. Abu na gaba, sauran mu zo mu haɗa kayan stuffing ɗinmu. Amma kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin pancake with stuffings. Ga pancake ɗinmu nan mun kwaɓa shi mun ajiye shi a gefe. Abu na gaba, saura mu fara stuffings ɗin da za mu yi amfani da shi wajen yin pancake. Zan fara ɗauko kabeji in yanyanka shi ƙanana. Sai mu yanka shi sir-sir-sir, ƙanana ƙanana. Shi kabeji da kuke gani yana da matuƙar mahimmanci saboda yana da amfani sosai a jikin ɗan adam. Saboda haka dole in yi amfani da kabeji a naɗa pancake. Bayan mun gama yanka kabeji, sai mu ɗauko kwano mu juye a ciki. Bayan mun gama juyewa, sai mu ɗauke mu ajiye shi waje guda. Sannan in ɗauko koren tattasai in cire ƙwallon shi.
Shi mu yanka shi shima ƙanana. Shi koren tattasai kayan lambu ne da yake sa girki yayi ƙamshi, ya bada kala mai kyau, kuma ya mana amfani a cikin jiki. Shi yasa nake so in sa koren tattasai a cikin pancake. Zan yanka shi ƙanana saboda bana so yayi girma da yawa. Bayan na gama yanke koren tattasai, sai in ɗiba in haɗa da kabeji. Bayan na gama yanka kabeji da koren tattasai, sai in ɗauko magogi in goge karas ɗina da shi. Ga magogi, ga kuma karas ɗina da zan goga da shi. Sai mu kakkaɓe shi mu ajiye. Bayan mun gama gogawa, sai in ɗauko in haɗa shi gabaki ɗaya da kabeji da koren tattasai da na yanka, sai in haɗa shi a ciki. Abu na gaba, sai in ɗauko albasa shima in yanka shi ƙanana. To masu kallon mu, ga albasa nan ina ta yankawa ƙanana. Kun san ita albasa tana da matuƙar mahimmanci a cikin abinci. Ko da baka sa nama ba, in ka yanka ta da yawa ka zuba, sai abincinka yayi daɗi kuma ya bada ƙamshi mai daɗi kamar an sa nama a ciki. Shi yasa zan yi amfani da albasa don ya bani ƙamshi. Sai ita ma mu juye ta a kwano. Ga albasa nan mun yanka ƙanana. To masu kallon mu, ga kabeji nan da muka yanka da kuma koren tattasai mai zaƙi, sai kuma karas da muka goga da za mu yi amfani da shi wajen yin stuffing na pancake. Wannan kuma albasa ce da muka yanka ta ƙanana. Duk wani abin da za mu yi amfani da shi mun riga da mun gama yankawa. Kafin mu tsunduma a cikin girki, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin pancake mai stuffings. Ga kayan stuffings ɗinmu nan mun gama yayyankawa: kabeji, karas, albasa da koren tattasai. Abu na gaba, za mu koma ga ƙullunmu mu jujjuya shi. Bayan na juya, zan ɗauko kasko in ɗaura a kan wuta. Zan yi amfani da non-stick frying pan, wato kaskon da baya kamawa. Sai in ɗaura a kan wuta. Sai in ɗauko ashana in kunna wuta. Bayan na ɗora kasko a kan wuta, sai in ɗauko ƙulli in ajiye kusa da ni. Sannan in ɗauko abin da zan yi amfani da shi wajen zubawa. Ga ludayi nan, shi zan yi amfani da shi wajen aunawa in zuba a kasko. Sai in ɗauko ƙulli na in ajiye a kusa.
Kuma kin tashi sai dai ki ɗan kai baya.
Ga kasko ya fara zafi, sai mu ɗauko ƙullun mu zuba. Sai mu ɗaga shi, mu juya shi haka. Bayan kun zuba, za ku ga yana saƙa-saƙa, yana tashin ƙamshi. Sannan sai mu sake zubawa. To masu kallon mu, ga pancake nan mun gama gasawa, mun shishshirya shi a faranti. Idan ba ku manta ba, mun yi amfani da fulawa, da madara, da siga, da ƙwai, da baking powder, da kuma gishiri wajen gasa pancake. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin pancake mai stuffings. Mun gama gasa pancake, abu na gaba sauran mu zo mu haɗa stuffings ɗin da za mu yi amfani da shi wajen naɗe pancake. Yanzu za mu ɗora kaskonmu a kan wuta, mu zo mu zuba mishi kayan haɗi. Bayan na kunna wuta, sai in ɗauko man gyaɗa in fara zubawa a cikin kasko. Bayan na zuba man gyaɗa, sannan in ɗauko albasa in fara zubawa. Sai in jujjuya albasa na ya fara soyuwa yadda zai fara fitar da ƙamshi. Sai mu jujjuya shi ko ina da ko ina ya soyu. Yanzu gashi ya fara soyuwa.
Bayan na gama zubawa, sai in ɗibo abubuwan da zan yi amfani da su. Zan fara saka ɗanɗano, sai in ɗan farfasa shi. Bayan na zuba ɗanɗano, sannan in ɗiba gishiri shi ma kaɗan in zuba. Sai kuma in zuba kayan ƙamshi a ciki. Bayan na gama zuba komi, sai in juya shi. Saboda bana so ya soyu sosai, na fi so yayi sama-sama, suyan sama-sama zan yi. To masu kallon mu, kuna dai gani yadda nake soya shi sama-sama saboda bana buƙatan ya nuna sosai. Ya gama soyuwa daidai yadda nake da buƙata, sai in kashe wuta. Sannan in ɗauki kwano in juye a ciki. So masu kallon mu, ga stuffings ɗinmu nan mun haɗa shi mun kwashe, gwanin ban sha'awa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin pancake mai stuffings. Ga pancake ɗinmu nan mun gama gasawa, mun shishshirya shi a cikin faranti gwanin ban sha'awa. Ga kuma stuffings ɗinmu nan da muka soya shi sama-sama, bai dahu sosai ba, komi dai yayi kyau, yayi yadda muke so. Abu na gaba, saura mu ɗauko pancake mu fara naɗawa. Idan muka ɗauki pancake, kun ga yadda bayan shi yayi, shi ma ya gasu gwanin ban sha'awa. Ga kuma wajen ma yanda yayi saƙa-saƙa. Sai in ɗibo stuffings ɗina da na haɗa, in zuba ɗan madaidaici a farko. In zuba stuffings, sannan sai in naɗe shi. Sai in ajiye, sai in sake ɗaukowa in shimfiɗa shi, sannan in ɗibo filling ɗina. Sai in naɗe. To masu kallon mu, kun dai ga yadda na jera su a jejjere. To masu kallon mu, ga pancake nan mun naɗe shi mun jejjera shi gwanin ban sha'awa. Pancake za mu iya cin shi da lemu mai sanyi ko kuma mu samu shayi mai zafi mu sha da shi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na girkin zamani tare da ni Mufliha Aminu Muflicious. Sai mun kasance tare da ku a shiri na gaba, inda za mu kawo muku girke-girke kala-kala sababbi na zamani a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin girkin zamani.